Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 49. Da yau zai tashi akan fim ɗin Aashiqui 2, fim ɗin da yake cika shekaru 10 da shiryawa, wanda ya ƙunshi jaruman da suke sabbin fita masu fafutukar samawa kujerarsu matsuguni a masana'antar Bollywood a wancan lokacin, wato Aditya Roy da Shraddha Kapoor, yayin da darakta Mohit Suri ya ba da umarnin shirin fim ɗin. Fim ɗin Aashiqui 2 ya fita a ranar 26 ga watan Afrilu a shekara ta 2013. Fim ɗin dai ya ci kuɗi kimanin naira biliyan 1 da miliyan 620 yayin shirya shi, sai dai fim ɗin ya fita da kafar dama duk da cewa sabbin fuskoki ne suka jagoranci shirin fim ɗin, yayin da ya nasarar dawo da biliyan 9 da 'yan kai a ofishin dillancin fina-finai na Indiya. Abin da ya sa aka bayyana fim ɗin a mai sa'ar kasuwa, sannan ya fito a ɗaya daga cikin fina-finan da suka fi kawo riba a wannan shekara. Duk da cewa ko mutane da yawa sun tsammata wa fim ɗin faɗuwa saboda sabbin jaruman da aka zuba suka jagoranci shirin fim ɗin. Fim ɗin Aashiqui 2 dai ya yi fitar bazata mai ƙarfi ta bar guza, domin ko ya ba da mamaki sosai a cikin satin farko da aka fara haska shi, inda kafin ka ce kwabo fim ɗin ya zama zakara mai cara, bugu da ƙari kundin waƙoƙinsa da suka kasance abin yayi a gurin al'umma, inda suka karaɗe kafafen sadarwa da yanar gizo-gizo. Abin da ya sa manazarta suka zuba ido tare da hangama baki suna kallon abin da ya gagari wuta in ji kishiyar ƙonanniya. An ayyana fitar da fim ɗin Aashiqui a shekara ta 2011, inda aka kira jaruman da za a zaɓa domin gwajin tantance jaruman da ya kamata su ja ragamar fim ɗin. Amma duk cikin jaruman da aka yi wa gwajin tantance jaruman fim ɗin, babu jaruman da suka yi matuƙar dacewa da rol ɗin sai Aditya Roy da Shraddha Kapoor, su kuma gashi sun kasance bakin fuskoki. Inda aka fara neman mafita akan akwai kasada sosai akan a baiwa baƙuwar fuska rol ɗin, domin ko mutane ba za su so su kalli fim ɗin baƙuwar fuska ba. Bugu da ƙari, jaruman kafin nan sun fito a cikin wasu fina-finai da ba su kai labari ba, sai dai daga ƙarshe daraktan ya yi shahada inda ya kasadar ba su rol ɗin, amma daga baya jaruman sun fitar da kitse a wuta domin ko fim ɗin ya kai labari sosai. Fim ɗin Aashiqui na biyu ci gaban Aashiqui ne na da can baya da aka saki a shekarar 1999, wanda ya fice sosai shi ma, sannan kuma shi ma a wancan lokacin jaruman da suka ja ragamar fim ɗin Rahul Roy da Anu Agarwal sun kasance baƙuwar fuska ne a wancan lokacin, inda mawaƙi Kumar Sanu ya baje kolin basirar murya sai rangaɗa fim ɗin waƙoƙi da suka ɗaga darajar fim ɗin da sanuwa a duniya. An ɗauki fim ɗin Aashiqui 2 a garin Mumbai, Goa da South Africa, inda jarumar fim ɗin Shraddha Kapoor ta samu rauni a daidai inda jarumin fim ɗin Aditya Roy yake wargaza komai na ɗakinsa a daidai lokacin da sana'arsa ta waƙa ta fara juya masa baya. Saboda fim ɗin Aashiqui ya kasance na soyayya, an so a sake shi a ranar masoya ta duniya, wato ranar Valentine Day, amma hakan bata samu ba saboda jinkirin aikin fim ɗin da aka samu, inda da farko aka sanar za a sake shi a ranar 14 ga watan Fabrairu a shekara ta 2013, amma aka ɗage zuwa ranar 26 ga watan Afrilu a shekara ta 2013, inda aka sake shi a aƙalla sinimu 1,100 a ciki da wajen ƙasar Indiya. Sai dai fim ɗin na Aashiqui 2 bai samu damar an sake shi a manyan sinimu na duniya masu ƙarfin alfarma ba a kan kari. Misali sinimun UK, US, Canada, Australia, New Zealand, sai bayan da fim ɗin ya fashe sosai a kafafen sadarwa. Ana zargin hakan ɗin ta faru ne saboda raina fim ɗin da aka yi da farko, domin ko ana tunanin fim ɗin ba zai kai labari ba, sai kuma gashi fim ɗin ya taka rawar gani sosai. Manazarta dai sun sha mamaki sosai akan fim ɗin, inda suka ringa rattaba taurarin yabo akan ƙwarewar jaruman fim ɗin, musamman inda yabon ya fi tafiya akan jarumar fim ɗin Shraddha Kapoor, inda har sai da ta ɗauki kyautar Best Actress, yayin da jarumin fim ɗin Aditya Roy ya ɗauki kyautar Most Popular Actor. Ramas Azare kuke saurara, muna sauraron ra'ayoyinku a comment section.